Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai suna Kasuwar YouTube. Wanda a bidiyon mu na yau, insha Allah, za mu yi muku bayani akan hanyar da za ku bi ku rufe subscribers ɗin. Na san wasu za su ce sun san wannan hanyar, amma kuma ba su san muhimmancin ta ko rashin muhimmancin ta ba. Wannan hanya tana da matukar muhimmanci domin za ta taimaka maka wajen samun subscribe, saboda akwai mutane da yawa, akwai waɗanda idan suka shigo channel ɗinka ba za su maka subscribe ba idan suka ga kana da subscribers da yawa. Akwai waɗanda kuma idan suka shigo channel ɗinka ba za su maka subscribe ba idan suka ga baka da subscribe da yawa, saboda za su yi tunanin channel ɗinka karama ce, baka kawo abubuwa masu muhimmanci, saboda haka ne ba a maka subscribe, su ma sai su ki maka subscribe. Akwai waɗanda kuma idan suka ga channel ɗinka ta samu subscribers da yawa, sai su ce wannan ai baya buƙatar subscribe, kasancewa channel ɗinsa ta riga da ta kai matakin da ake buƙata. To amma idan ka boye subscribe ɗinka, zai zama na cewa kwata-kwata ma ba wanda yake ganin subscribers ɗinka, ba wanda ya san nawa ne subscribe ɗinka, balle ya san subscribe ɗinka yayi kaɗan ko kuma yayi yawa, ko kuma ya kai matakin da su ba za su iya maka subscribe ba, ko kuma bai kai matakin da su suke ganin za su iya yi maka subscribe ba. Saboda haka boye subscribe yana da matukar muhimmanci. Akwai mutane da yawa waɗanda sun iya, akwai waɗanda ba su iya ba, ba san yadda ake yin sa ba. Saboda haka ne muka ga ya kamata mu zo mu yi muku bayanin sa, ko kuma in ce mu nuna muku yadda ake yin sa. Saboda haka yadda zaka gabatar da wannan abu shine, da fari zaka ɗauko wayar ka, sai ka shiga cikin manhajar Chrome, ma'ana sai ka nemo manhajar Chrome ka shiga cikin ta, inda za ta bude maka wannan fuskar kamar haka. To sai ka shiga cikin YouTube ɗinka, inda idan ka shiga cikin YouTube zai bude maka wannan fuskar. Sai ka danna wannan yar alamar ta ɗigo ɗigo a nan sama, wanda idan ka danna zai watso maka waɗannan jadawalin rubutun. Daga can ƙasa sai ka shiga, zaka ga wani guri inda aka rubuta desktop site, sai ka clicking a kansa, inda kana yin clicking site ɗinka zai juya ya koma kamar cikin kwamfuta kamar haka. Wanda bayan ya bude maka, abu na gaba da zaka yi shine sai ka clicking akan logon channel ɗinka, akan logon channel ɗinka kamar haka, inda kana yin clicking akan logon channel ɗinka zai daɗa kawo maka waɗannan jadawalin rubutun, wanda a cikin su ga wani guri inda aka rubuta YouTube Studio. Kawai sai ka clicking akan sa, inda kana yin clicking zai sake bude maka wata fuskar kamar haka. To daga can ƙasa ga wannan yar alamar ta setting, sai ka clicking akan ta, inda kana yin clicking za ta watso maka wata yar akwatin rubutu, ga sunan a jere kamar haka. To daga cikin sa anan ga wani guri inda aka rubuta channel, sai ka clicking akan sa. Bayan ka danna wannan gurin da aka rubuta channel, zai daɗa sauya fuskar, za ta dawo kamar haka. A nan gefe ga wani guri inda aka rubuta advanced setting, sai ka clicking a kansa. An kai clicking a wannan gurin da aka rubuta advanced setting, sai ka iyo kasa kamar haka. Ga wani guri inda aka rubuta subscriber count, a kasansa kuma ga gurin da aka rubuta display the number of people subscribe to my channel. Kawai sai ka clicking a kansa. Ma'ana idan naka abu ɗaya yake, kawai zaka ga tick a kansa, ma'ana an yi wani tick a kansa. To hakan yana nuna cewa naka abu ɗaya yake. Idan kuma naka ba abu ɗaya yake ba, zaka ga babu wannan tick din, sai ka yi tick a kansa idan kana so ka bude shi kenan. Idan kuma ba abu ɗaya yake ba, zaka ga ba a yi wannan tick din ba. Saboda haka okay, idan kuma abu ɗaya yake, zaka ga an yi wannan tick din. Saboda haka sai ka clicking wannan tick din, zai sauka, shi kenan ka gama, ma'ana ka bude wannan gurin da kake so ka bude subscribers ɗinka. Sai ka ɗan iyo can ƙasa, ga wani guri inda aka rubuta save. Kawai sai ka clicking a kansa, inda kana yin clicking shikenan ka rufe subscribers ɗinka, kuma an budewa kake so, shikenan ka bude subscribers ɗinka. To wannan da ita ce hanyar da ake bi wajen rufe subscribe ko bude subscribe. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyon mu a YouTube. Haka zalika idan baka subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun sake kasancewa a bidiyo na gaba.